Tafiya a cikin lokaci kashi na huɗu. Kamar yadda muka faɗi ma'anarsa a baya, a taƙaice yana nufin yin tafiya zuwa lokacin da bai zo ba ko kuma komawa zuwa lokacin da ya wuce. Misali, ka yi tafiya zuwa shekarar 2035 ko kuma ka koma zuwa ranar da aka haife ka. Mun bayar da misalan ƙissoshi daga cikin Alkur'ani mai girma, kuma mun kawo misalan mutane da suka taɓa fuskantar tafiya a cikin lokaci na da da na yanzu. Domin jin ƙarin bayani, kalli na ɗaya da na biyu da na ukun wannan bidiyo a channel ɗinmu. Babu ƙila wakala, tafiyar cikin lokaci gaskiya ne bisa ga hujjojin ayoyin Alkur'ani, amma ba wai ina nufin cewa duk wani labari tafiya a cikin lokaci ya zama lallai gaskiya ba ne. Kuma akwai bayanan tonon asiri da dama da suke nuna cewa akwai na'ura mai ɗauke da fasahar yin tafiya a cikin lokaci. Sai dai dukkanmu mun san cewa wanzuwar irin wannan na'ura ba abu ne mai sauƙin da za a iya sanar da gama garin mutane ba ne. A wani bidiyon mai zuwa za mu kawo muku bayanan yadda ake raɗe-raɗin babbar cocin Katolika da ke birnin Roma tana da irin wannan fasahar. Fitattun masana ilimin kimiyya irin su Mr. Albert Einstein da su Mr. Stephen Hawking sun sanar da cewa ilimin kimiyya ya tabbatar da yiwuwar tafiya a cikin lokaci, musamman tafiya zuwa lokacin da bai zo ba. Ga kaɗan daga cikin labaran da ke nuna cewa tuntuni wasu sun jima suna yin tafiya a cikin lokaci. A shekarar 1950 a birnin New York da ke Amerika, hukumar 'yan sanda ta ɗauko gawar wani mutum mai shekara 30 da ba a san shi ba kuma ba a san daga ina yake ba. A daidai dandalin Times Square da misalin ƙarfe 11 na dare, shaidun gani da ido na cewa sun ga wani mutum ya bayyana a gigice tare da nuna alamu kamar bai san a inda yake ba. Hasken lantarki da hayaniyar ababen hawa sun ƙara firgita shi. Bisa ga alama dai mutumin bai saba da ganin irin wannan yanayin ba. Yayin da a gigice ya hau kan titi kamar mai neman guduwa, sai kawai wata mota da ke tafiya a 100 ta yi awon gaba da shi. Ai kuwa a gun Allah ya yi masa cikawa. Ko da jami'an 'yan sanda suka fara duba jikinsa don gano shaidar ko shi waye, abin da suka fara gani shine sabbin kuɗin takarda wadda aka daina amfani da su sama da shekara 50 da suka wuce, da kuma rasitin sayayya daga shagunan da aka jima da rufe su. Misali, rasitin tsohon shagon da ake kira da Livery Stable da tambarin shagon aski, sai kuma wasikar da kwanan watan tura ta ya yi daidai da shekarar 1846. Har ila yau dai yana da ID card mai ɗauke da sunan Rudolph Fentz da kuma adireshin gida na layi mai lamba 5. Da taimakon waɗannan bayanai, duk wata fafutuka da aka yi don a samu wani ƙarin bayani a game da shi, abin ya faskara. Misali, babu sunansa a littafin lambobin tarho na mazauna birnin, babu zanen yatsunsa ko hoton fuskarsa a na'urar ajiyar bayanai ta 'yan sanda. Bugu da ƙari, layin unguwar adireshin da ke katin shaidarsa tuni gun ya jima da zama kamfani bayan tashin magidanta daga gurin. Har ila yau dai, a mazauna yankin babu wadda ya iya gane shi duk da hotunansa da aka baza. Kayan da ke jikinsa tsohon fasalin ɗinki ne wadda aka jima da daina yin irinsu sama da shekara 60 da suka wuce. Duk da cewa kayan ba su nuna alamar jimawa ba a ido kuma suna da tambarin shaidar telan da ya yi ɗinkin rigar da ke jikinsa, ba wadda ya san shi ko ya taɓa jin labarinsa. Haka kamfanin da suka yi irin hular da ke kan sama. Bayan tsananta binciken tsofin littattafan lambobin tarho ana neman mai irin sunansa, a ƙarshe an samu wani mai suna Rudolph Fentz Jr., wato Rudolph Fentz ƙarami. Sai dai shi ɗin ya rasu shekara 5 da suka wuce, lokacin yana da shekara 60 da haihuwa. Amma akwai matarsa, ita ma dattijuwa, wadda ita ce ta amsa wa jami'ai cewa an sa wa mijinta sunan yayan babansa ne wadda ya ɓace a shekarar 1870. Kamar yadda ta ce ta samu labari, wai wata rana misalin ƙarfe 11 na dare, yayan baban mijinta kuma mai irin sunan mijinta ya fita yawon miƙe ƙafa. Kamar wasa aka neme shi aka rasa, iya neman duniya dole aka haƙura. Ko da 'yan sanda suka samu wannan bayani nata, tuni suka bazama neman tarihin mutanen da suka ɓata ba a same su ba na tsawon shekarun da ta faɗa. Ai kuwa sai gashi sunan da kalar kayan da hular da tsayi da adireshi da duk sauran bayanai sun yi daidai da na wannan mutumin da mota ta kaɗe.
Filin damben ya cika makil da 'yan kallo, inda za a gwabza tsakanin Mike Tyson da Peter McNeely a shekarar 1983. Shi ne wasan Mr. Tyson na farko tun bayan fitowarsa daga gidan maza. Ga Amurkawa wannan wasa ne na tarihi domin a cikin sakan 89 Mr. Tyson ya rantaba abokin kaftawarsa da ƙasa har sau biyu, abin da ya jawo ƙarshen wasan. Amma fa abin al'ajabin ba a gurin 'yan wasan yake ba. In muka kula da kyau a cikin 'yan kallo da ke bayan fage, za mu ga wani ɗauke da wani abu wadda fasalinsa ya yi daidai da wayar zamani. Faɗinta, rashin kaurinta, kamarar ɗaukar hoto, mulmulalliyar kwana da duk sauran kamanninta ya yi daidai da na waya mai sanso irin ta yau da muke amfani da su. Ka ga fa yadda ya riƙe ta. Wasu ma cewa suke wayar ƙirar iPhone ce, wasu kuma su ce ai Samsung Galaxy ce. Amma ku me kuka ce? Matsala ɗaya ita ce shekarar da aka yi wannan dambe babu ko da shinshinin ƙera irin wannan wayoyi, kuma ko da kyamarorin ɗaukar hoto na lokacin manya-manya ne, babu mai kama da wannan abin da ke hannunsa. Haladai matafiyin cikin lokaci ne ke ɗaukar bidiyon tarihi don ya nuna hujja in ya dawo. Wannan labarin ya yi kama da na biyu. A shekarar 2010 wani bidiyo ya hudo ta tashar yanar YouTube, har ma aka bashi sunan Chaplin matafiyin cikin lokaci. Wani ɓangare ne daga cikin fim ɗin Mr. Charlie Chaplin mai suna Circus da aka ɗauka a shekarar 1928. Za mu iya gano wata mata tana tafiya ɗauke da wata na'ura mai kama da wayar tafi da gidanka. Ta kara a kunne tana magana kamar dai waya take. Babu shakka magana take kuma ba kowa a kusa da ita. Amma fa kar mu manta cewa a lokacin wayar tafi da gidanka ko kusa bata bayyana ba, ballantana a samu sabis. Duk da haka dai wannan bidiyo ya yi shuhura sosai kuma ya jawo kace nace da dama game da yiwuwar tafiya a cikin lokaci. Shi ma dai wannan labarin kamar na biyu da na uku ne. A shekarar 1938 daga cikin mutanen da ke fitowa daga masarrafar kamfanin DuPont, in mun kula za mu ga wata mata a tsakiya tana magana a wata na'ura mai kama da wayar salula, kafin daga baya ta sauke hannunta. Kasancewar babu wayar hannu kuma babu sabis a lokacin ya sa wasu suke ikirarin cewa tana waya ne zuwa ga jirgin tafiyar su ta cikin lokaci. Lallai wannan bidiyo ya ɗau hankalin mutane da yawa idda aka riƙa nuna shi har a manyan tashoshin labarai irin su Yahoo News. Akwai bayanan tafiya a cikin lokaci ba iya a bidiyoyi ba, har ma a kayayyakin magabata da suka shuɗe. Wannan gabar ce ta kawo mu zuwa ga labari na biyar. A shekarar 2008 wata tawagar masana kayan tarihi da 'yan jarida suna naɗar bayanan tarihin wata tsohuwar makabarta tun ta zamanin daular Ming a kudancin ƙasar Sin wato China. Bayan buɗe akwatin wata gawa da ta kai shekara 400 a rufe, kwatsam suka yi arba da wani zoben ƙarfen zinare mai fuskar agogo. Hannuwan agogon sun nuna ƙarfe 10:06. Wani abun mamaki ma shine a bayan agogon an rubuta Swiss. Sai dai irin wannan agogon da ake yin sa a ƙasar Switzerland, kamar yadda sunansu yake nunawa, ba su kai shekara 100 da fara yi ba. Kuma fa shekara 400 da suka wuce ƙasar Swiss ɗin ma ba a kiranta da wannan sunan. A wani birni da ake kira Salamanca da ke ƙasar Spain, a jikin babban ginin ɗakin bauta akwai mutum-mutumin ɗan sama jannati. In muka lura sosai za mu ga kayan da ke jikinsa ya yi cif-cif da kayan 'yan sama jannati, wadda ya yi daidai sosai da na 'yan sama jannatin Apollo na 11. Gurumfar da ke kansa, jakar baya da ke ɗauke da iskar shaƙa, takalmi babu maraba, kuma kamar yadda aka tsara hoton ya yi daidai da yadda 'yan sama jannati ke yin tafiyar sararin samaniya. Shin ba abun al'ajabi ba ne a ce wadda suka yi wannan gini shekaru sama da 900 sun san irin wannan kaya ba tare da sun taɓa ganin su ba? A ci gaban wannan bidiyon za mu kawo muku wasu labaran masu ɗauke da abin al'ajabi da ke da alaƙa da tafiyar cikin lokaci. Ana tare.